Dole ne talauci ya yaɗu kuma ya yawa ya ma al'umma kanta. Talaka kuka, mai kuɗi kuka, talaka fafutuka ba dare ba rana, nema ake, amma ba a aji ba kuma ba a yi wani abun a zo a gani ba. Inda damuwar take shine, zan ba ku wata ƴar kissa ƴar gajeruwa wadda a ciki sai mu fiddo darasin da ke ciki. Wata rana lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai wani bawan Allah yana da mata. Talauci sai mai kanta, ya mai ɗaura minti, ya ɗaura gaba, ya ɗaura baya. Sai matar shi ke ba shi shawara, take cewa ka je wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ka ce ya roƙa mana Allah ya yi mana arziki, kar talauci ya samu kafirta. Mutumin nan bai kasa a gwiwa ba, ya tashi ya tafi wurin Annabi Musa ya ce kaji kaji halin da muke ciki, ka roƙa mana mahalicci ya yi mana arziki, kar talauci ya samu bar Allah. Annabi Musa ya je munajati da Ubangiji, yake ce Allah ka fi mu kusa da bawanka, ka ji abin da bawan nan ke faɗa. Sai Allah yake cewa ka koma ka tambaye shi ka ce in mashi arziki yanzu in ya kusa mutuwa in an shi ya mutu talaka, ko kuwa in bari sai ya kusa mutuwa sana in mai arziki ya mutu mai arziki. Da ya dawo, Annabi Musa yake ga wannan bawan Allah, wannan bawan Allah ya je shawara da matar shi, tace kai a yi mama arziki yanzu, in mun kusa mutuwa sai an shi arzikin. Mutumin nan ya dawo ya ga Annabi Musa, Annabi Musa ya koma ya munajati da Ubangiji. Lokacin da Annabi Musa zai dawo, sai tada mutumin nan cikin sabga ana ta hidima. Matan nan tashi sai ta kira shi take cewa to kaga, tunda mu talakawa ne, mun san talauci da zahin talauci har yana nema ya raba mu da hanyar Allah, duk abin da za ka yi ka yi biyu, ka kawo mana ɗaya mu ci, ko sutura ce ka ba da rabi fi sabilillahi waje. Haka nan rayuwa ta ci gaba da tahiya, arziki na ta bunƙasa, arziki na al'umma na mutane, ko da yaushe hidima waje waje, har ta kai ga mutumin nan yayi tsohon da in ya waye gari bai tunanin zai kwana, idan ya kwana kuma bai tunanin zai yi. Ranar sai tuna da wannan magana, sai yake aika wa Annabi Musa ya ce to gashi ya tsuwa har bai tunanin in ya wuni zai kwana, in ya kwana bai tunanin zai wuni, amma har yanzu arziki gaba gaba yake. Da Annabi Musa ya munajati da mahalicci, sai Allah ya ce ka je ka gaya mashi zai mutu ya bar arziki, ya je ta da arziki inda bai yankewa. Kun ga amfanin infaki, ciyarwa. Kakkace sai ka tara, bakin gwargwadon abin da kake da shi, ko ɗan abinci ne kake da shi a kwano, bayar, Allah zai baka. Lalle Allah na cikin taimakon bawa ma damar bawa na cikin taimakon ɗan uwan shi. Allah yana buɗa ma wanda yake sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. To me ke alaƙar dukiyarka da iyalanka? Kana ci da su gwargwadon arzikinka? Me ke alaƙar dukiyarka da iyayenka? Kana yi musu abin da ya kamata? Ƴan uwanka fa, makwabtanka fa, sauran al'umma wanda dai mu'amala da kai? To tabbas sadaka da kyauta ba abin da suke ƙara ma dukiya sai ƙara mata albarka da yawa, kuma su kare ka daga bala'u da masifu, gobara, tashin hankali, fitina, duk Allah zai tsare ka. Muna fata Allah ya ƙara mana rayuwa albarka, Allah ya samu dace.